Babu illa ɗan ta'adda ya ta'addanci, to shari'ar musulunci ta ba da dama, dokar Allah subhanahu wata'ala ta ce a kamo shi, mutum guda sun haka shi kun gani, amma manzon Allah ya ce duk a tattaro su a yi musu hukuncin kisa. Annabi yasa an ka cire hannun dama, an ka cire ƙawar hagu, wani an ka cire hannun hagu, an ka cire ƙawar dama, kuma an ka kashe masa idanu, kuma an ka bar shi ga rana rana na kusa da shi ya mutu. Don hakan ga duk wani ɗan ta'adda wanda bai tuban ma Allah ba, wanda bai tuba ta shari'a ba, bai zo ya ce ma gwamnati ga kayan ki na aje na taho ba, to in an ka kama shi hukuncinsa hukuncin kisa. Kun gane ko? In bai kashe ba ya wulaƙantar a wulaƙanta shi, wannan shine ka'ida. Amma in ya zo ya tuba, kun gane ko? Tunda Allah ya ce innal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, ko in sai waɗanda sun ka tuba gabanin ku kama. Don ga in ɗan ta'adda ya tuba gabanin a kama shi, to Allah ya ce a ƙyale shi. Kun gane ko? In dai ya tuba gabanin a kama shi, to babu laifi a ƙyale shi. In ji wa? In ji Allah da kai ne, ba in ji ne ba kaka ce a'a goyon bayan ta'addanci ne nake yi. A'a, Allah cewa in dai ya zo ya ce ni wane na tuba kuma gabanin hukuma ta kama shi, Allah tabaraka ta'ala ce ko bar shi kawai. Don mi fa inna Allah ghafurun rahim, don Allah mai gafara na mai tausayi. Don ga duk inda dan ta'adda ya ta'addanci, in ya tuba to wannan wata matsala ta tsakani ne da shi da Allah mahaliccinsa. In bai tuba ba to wannan an ka kama shi ya toga hannun hukuma ya ce an ka sake ni na tuba, na hukuma ba ta karɓar tuba. Ba gwamna, ba shugaban ƙasa, ba alƙalin da ya isa a ce an kama ɓarawo ya ce wai yanzu tun da ya tuba ya ga ya yi la'asar, in ji Bahaushe, ma'ana ya ga ya taushi, ga alama ya an kai baya komawa, to in ka sake shi zai koma. Don haka ga hukuncinsa ya kashe kawai a bashe shi mutu shi ma. Wannan shine adalci, kuma shi a karantarwa Allah, shi da ya halicci abinsa, shi da ya ce walakum fil qisasi hayatun, a cikin ramuwa akwai mi rayuwa mai kyau. In ya san in ya kashe ana kashe shi baya komi. Kun gane ko? Shi yasa duk wasu umumuwa da wasu ƴan ta'adda ke yi, kar su ma ba ku mamaki, kar su ba ku tausayi. Na wani bidiyo da aka ta yawo da shi jiya na Bello Turji. Wannan bidiyon in ka aje hankalinka akwai yaudara cikin maganganun da Bello Turji ke yi. Akwai yaudara, akwai sun kuma shi ɓata wasu. Ba ina so in yi, bari in yi abin nan, in yi talhisin kaset ɗin. Ya maganganu da yawa cewa akwai 'yan ta'addar da an yi sulhu da su zamanin wata tsohon gwamnati ta jihar Zamfara, amma kuma su aji makamai ba. Sai mu ce gaskiya ne. To kai ma ai an yi sulhu da kai wata jiha daga cikin jihar Zamfara ɗin, yanzu halin da ake ciki ya yi sulhu da mutanen Shinkafi, amma ai bai aji makamai ba shi ma. In ka ce waɗancan mayaudara na, to akwai babban mayaudari kamar ka, tun da an yi sulhu da kai ya haso 20 baka tuba ba. Don haka kakko yadda ana so a shafa ma wani kashin kaji don ba ku da fati guda da shi ko ba ku shirya da shi ko yadda. A'a, ku tsaya ku yi bincike. In ja akun fasiqun bi naba'in fata bayyanu, a tsaya a tantance. Ba haka ɗaya da ka hawan social media ka tsine ma mutum ba, ka yi kaza, ku zo lahira an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina ba. A'a, in dai ɗan ta'adda fasiki na ko ba fasiki ba ne, ko a wurin Allah bai karɓa irin shaidar Bello Turji. Allah bai karɓa shaidar irin Bello Turji. Allah bai mi sam, Allah bai karɓa shaidar irin Bello Turji, baya karɓa. To kai tun daga alhamdulillah ka ce ka tuba, tun da ka ce ka tuba ka yi salo da ƴan mutanen abin gami sunanta Shinkafi, to Allah mu ka kawo ma gwamnatin da ka ci yanzu, ko ta Zamfara ko ta Sokoto ko gwamnatin Najeriya, ka ce kai Bello Turji ga makamanka, sai mu ce Allah kai ha gafarta wa Allah gafarta wa Bello Turji. Wannan shi ya ƙa'ida. Kuma ya kamata a ce hukumomi don Allah in kun haka mai mutanen nan, don Allah ku musu hukunci. Babu buƙatar ganin cewa kun nuno mana wani ga kun mai azaba bayan kwana biyu a tsince shi wani wuri. A'a, a yi mai hukuncin da ya dace da shi. Kuma wal yashhad azabahuma da'ifatu minal mu'minina, tunda yan ta'adda na azabahum kai a samu da'ifatu minal mu'minina su yi mi su halarci azabarsu. Amma bai yi ma'ana ba a ce a kama ɗan ta'adda a tsaya kaza kaga da manzon Allah ya yi, saboda annabi na mai rama, annabi na mai tausayi, annabi na mai jinƙai, annabi na mai hangin nesa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun. To ga dai hukunci. Don haka ga an kama dan ta'adda ya ta'addanci, to shikenan sai a yi sai a masa ta'addanci. Fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. Sannan in ya ce ya tuba, to don Allah karɓi tubarsa. Kar a ce ba a karɓar tuba, maganar wurin kowar tuba kuma wannan ba aikin ku ba ne ku bayan Allah. Kun gane ko? Ba aiki na ba ne, ba aikin ku ba ne. In ya ce ya tuba gabanin lokaci ya don Allah karɓi tubarsa, kuma shi zai sa a samu sauƙi, don addinin mu addini na sauƙi. Kun gane ko? Ku duba da Qur'ani ya kawo labarin wallazina la yashhaduna zura ko wallazina la yaqtuluna ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsa allati harama Allah ko illa bil haqqi wa la yaznun. Ya farko aya take dai? Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsa allati harama Allah illa bil haqqi, sai ce wala yaznun. Kaga Allah ya ce ba su kiran wani Allah, ba su kashe wanda Allah bai mi ba, bai ce a kashe ba, sannan ba su zina. Wa man yaf'al zalika yalqa athama, sai ce illal ladina tabu. Don an sun ka tuba shikenan babu illa. Amma dai tsakani da Allah ya kamata ana yin hukunci, ya kamata a yi hukunci hukumomi. Rashin hukunci wa ga nan za su zama mu ƙasar mu bala'i. Duk da yau ɗin nan akwai wata jiha cikin jihohin Najeriya, in ruwa ta inganta, bidiyon na nuna mutanen jihar Katsina ne sun to sun tare hanya su fito sun ce kowa bai bi. Me yasa? Saboda ga yunwa, ga rashin abinci, ga rashin lafiya, ga rashin tsaro, ga rashin kuɗin kashi. Kaga 'yan al'umma sun fara wannan suna wa ƙasa bore irin wannan, to ƙasa za ta ke. Don haka hukumomi, in kuna da zaman lafiya ga kanku, in kuna da samun sauƙi, wallahi ku hito da hanyoyin da al'umma za su sauƙi. Hanyoyin da al'umma za su sauƙi shine ku tabbatar da kun samu musu tsaron nan, ku tabbatar musu kun samu musu abinci, ku tabbatar musu kun samu musu ruwan sha, ku tabbatar musu an bari sun yi noma. Amma idan ba haka ba, wallahi ƙasa za ta yi muku nauyi. Allah ya muna kariya. To darasinmu na gaba na yau zai magana ne akan haddi na zina. Kun san zina tana daga cikin zunuban da Allah subhanahu wa ta'ala ya kyamata. Shi yasa ita zina da Allah zai wa muminai, me aka ce mishi da Hausa? Hannunka, abin da mi sunanka, abin da zai tsoratar da mu da ita. Sai Allah ya ce wala taqrabu zina. Ba a ma ce kakkai zina ba, sai an ka ce a'a, kakkai kusa da yin zina, ko kusa gare ta kakkai balle kai ta. Kun gane ko? Sannan Annabi sallallahu sai Allah ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Saboda ita zina mummunar ɗabi'a ce kuma yayi muni. Hadisi ya inganta daga sahabbai ba ko guda ba, su Abu Hurairah da makamantansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahadu aghayru min Allah, ba wanda ya kishin Allah. Min ajali zalika harrama al-fawahisha ma zahara min hawa ma batan. Daga dalilin haka ne Allah ya haramta alfasha ta ɓoye da ta ga fili. Zina abu ce wadda ke rusa al'umma gaba ɗaya. Duk al'ummar da Allah ya jarraba da zina, wannan al'ummar rusasshiya ce, kifaffiya ce, kamar za ta waye gari kamar babu ta. Shi yasa za mu ji hanyoyin da ke bi a daƙile zina gata. Na ɗaya, an Ubaid bin Abdullahi bin Utba ibn Mas'udin kenan, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Sannan wa Zaid bin Khalid al-Juhani. Zaid bin mada? Zaid bin Khalid al-Juhani, sahabin manzon Allah nawa? Sai ka ce uku. An Ubaidullah bin Utba bin mada bin Mas'udin. An abi, ko kuma in ka ɗauki Ubaidullah bin Utba, tunda suna da manganu a kansa cewa mi kenan, suna ganin kamar tabi'i ne. Kun gane ko? Bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An abi ya ce shi kuma an Abi Hurairah, ta ya karɓo daga Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid al-Juhani, su waɗannan sahabbai ne babu inkari. Annahu ma da Abu Hurairah da Zaid bin Khalid al-Juhani qala, sun ce inna rajulan min al-a'rabi, wani mutum daga cikin mutanen daji, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala ya Rasulullah anshaduka Allah illa qadaita bainana bi kitabillah. Wani mutumin ƙauye na ya zo, sai da zuwansa ta yi mai zahi. Me yasa? Wani ya zina da matarsa.
Kaga shi ya ruɗe, hankalinsa ya tashi, bai san inda zai sa kansa ba. Ya ce manzon Allah, ina baka rantsuwa, kai ina haɗa ka da girman Allah, ka yi rantsuwa da girman Allah, ga matsala ta same mu, za ka yi mana hukunci ba da komai bisa littafin Allah. An shaduka, ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da girman Allah, illa qadaita bainana, face sai ka mana mi hukunci bi kitabillahi, da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga shi yanzu yana haɗa manzon Allah, ina roƙonka da Allah, ina roƙonka da girman Allah, za ka yi mana hukunci tsakanina da ni da bawan Allah nan, kuma ka yi mana dokar Allah. Qala al-khasmu al-akharu, abokin husuma ce na biyu, wa huwa afqahu minhu, to shi ya yi shi wayewa. Malamai sun wa wannan wa huwa afqahu minhu fassara guda biyu, ko kuma wa huwa afqahu minhu yana iya yiwa ya yi shi ilimi. Me yasa? Saboda kilan shi dan binni ne. Ko kuma a'a, wa huwa afqahu minhu, matsalar da aka kawo ƙara ya yi shi saninta. Kun gane ko? Yana iya yiwa matsalar da wanga bawan Allah na ƙauye ya kawo rigima, to wannan bawan Allah ya yi shi iya tsayawa ya yi bayanin da ya dace. Shi dai ya ruɗe, hankalinsa ya tashi, sun ya kai a mai hukunci. Shi kuma wannan zai iya bayani gamsasshe akan matsalar. Shi yasa aka ce wa huwa afqahu minhu, in ji Abu Huraira, ko kuma in ji wannan Zaid bin Khalid. Huwa afqahu minhu, sai manzo Allah ce, sai bawan Allah ya ce na'am, faqad bainana bi kitabillahi, manzon Allah na aminta yi mana hukunci da littafin Allah. Ai kaga shi wanga bawan Allah bai ko tsaya roƙon manzon Allah ba, dan ya san manzon Allah zai hukunci da littafin Allah. Bai ce an sharukallah, a'a, shi cewa yi na yadda manzon Allah yi mana hukunci da littafin Allah. Magana wata ya taushi ta wannan na biyu. Shi yasa suka ce wa huwa afqahu minhu, wannan fasara ta biyu kenan. Yace sannan manzon Allah wa azilli, ina buƙatar ka bani labari, ka bani umarni in yi bayani. Kun gane ko? Na biyu, manzo Allah ya mana hukunci da littafin Allah. Sannan na farko kenan. Na biyu, ya Rasulullahi, ka bani dama in yi bayani game da wannan matsala. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam qul, manzo Allah ce bawa Allah yayi magana. Kaga ai ba ma shi ya kawo ƙara ba, wa kawo ƙara al'arabi ya kawo ƙara, amma shi al'arabi ya ƙara magana, manzon Allah ina haɗa ka da girman Allah ka mana hukunci da littafin Allah. Shikenan na ya tsaya, full stop. To shi yanzu wannan me ya kaso yayi magana? Shi bari ya tafsilin labarin gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ce wa afqahu minhu shine fassara. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, manzo Allah bari in baka labarin abin da ya faru. Inna ibni kana asifan ala hadha, inna ibni kana asifan ala hadha, manzo Allah ɗana da na haifa yaron gidan bawan Allah gani. Kun ga haɗarin mi ɗaukar yaro ɗan matashi, wala da ƙarabu zina, ka ɗauki ɗan matashi a kai gidanka. To tsaya ka ji. Kana asifan ala hadha, yaron gidan bawan Allah gani. Shi wanga da ya ce a mai kuci littafin Allah yana nan yana mi yana saurare. Fazana bi imra'atihi, kuma kaddara ta cika da shi ya zina da matar bawan Allah. Ɗaya. To wa inni akhbartu, ni na samu ilimi ko an karantar da ni, kun gane ko? Na zo na tambaya an karantar da ni anna alabni ko wa inni akhbartu, an sanar da ni cewa anna alabni arrajam, wai ɗana yana da mi jifa. Faftadaitu minhu, sai ni ba da fansassa bi mi'ati shatin wa walidatin, ni ba da raƙumi 100, akuya 100 da baiwa guda. Labari na aka kamin babu aya babu hadisi, an ka ce ɗana kashe shi za a yi. Ni ce don Allah ku ban min ɗana, amma zan ba ku akuya 100 fansa, zan ba ku kuma baiwa fansa madadin ɗana. Haka zai ba alƙali, jahilin alƙali, kun gane ko jahilin malami. Daga baya sai na gano akwai matsala. Fasa'altu ahal abin ahlal ilmi, sai na zo na tambaye masu ilimi. Allahu akbar. Kadiba gani, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tun zamanin manzon Allah, tun zamanin manzon Allah, annabi yana da rai, amma ana tambaye masu ilimi. Tun zamanin manzon Allah, amma ga bala'i ya barke a Najeriya, ana cewa malamai su bacci ko kala. Akwai haɗari ko babu?
Kowa sun yake malamai su kasu ce ko kala kadiba manzo Allah na dare shi aka saukar ma wahayi, ga matsala ta gitta, amma ba tare suka harta wurin manzon Allah ba, sai suka ce wurin waɗansu ma'abuta ilimi cikin sabon manzon Allah. Aka ba su labari akan mi malamin sai ba da labari, fa akhbaruni, malaman su kowane malami ya ba da fatawar cewa a'a, annama ala innika ma annama alamni, babu abin da ke ga ɗana face mi jaldu mi'atin wata garibu amin. Tun da ɗanka bai aure ba, duk malaman sun ka ba da fatawar cewa za a ɗanka bulala 100 a kai shi wani gari shekara guda bai dawo ba. Duk malamai haka sun ka ba da fatawa, dama ɗaliban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Me ga ɗana? Suka ce a'a, ba magana akuya 100 da boya ba ne. Me a gare shi? A'a, abin da ke ga ɗana shine a yi masa mi, shine a yi masa bulala 100 a sallame shi ya bar gari. Ma'ana in yana Sakkwato to sai a yi mai bulala 100 ana Sakkwato kotu gaban kowa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba haka na Allah ya ce ba, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.